Junaidu Bauchi ya yi wa Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka ƙazafi. Da a ce hukuncin musulunci ake a Najeriya, wallahi tallahi amma bulala 80 idan har ba kawo inda Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka ya faɗi maganar da ka faɗa a kansa ba. Na farko, bari mu sa muku magana ta farko, magana guda uku ce. Bari mu sa muku magana farko face.
Ya zo ya ce maka ruwan Zamzam ɗaya yake da kowane ruwa, shi kawai maganin kishi yake yi. Ai idan da a ce ruwan Zamzam waraka ne, da duk an rufe asibitoci. Kaga wannan izgili ne wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Likitan ma da yake bada magani ba shi yake warkarwa ba, Allah ne yake warkarwa. Inda likita shi yake warkarwa, da bai mutu ba shi, da bai yi rashin lafiya ba. Magani nawa aka sha aka mutu?
Farko kenan da ya magana akan Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka, inda ya yi wa'azi akan ruwan Zamzam wanda mutane ke sha, akan cewa sun rawaito hadisi cewa yana maganin kowace dukkan cuta. Amma kun ji abun da shi ya faɗa akan maganar da Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka ya faɗa. Bari mu ji shin ƙazafi ya masa ko hakan Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka ya faɗa. Mu abin da muke buƙata gare ku kuma masoya Alkur'ani shine share, domin saƙon ya je ko ina duniya, tabbatar da cewa yayi wa Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka ƙazafi. Bismillah, Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka.
Za ka ga yanzu mutane suna ta dawowa da ruwan Zamzam saboda an ce musu yana maganin kowane ciwo. Haka hadisi ya ce. To bari in gaya maka gaskiya, shi ruwan Zamzam ruwa ne kawai mai maganin kishirwa. In kana so ka sai maganin kishirwa, ka saye shi a matsayin maganin kishirwa. Amma wannan labarin hadisin, idan ka gaskata wannan hadisin, to ina tabbatar maka ka jefa kanka goran da babu hashi. Kuma hadisin a rubuce ne kawai yake aiki, amma duniya su ma sun karyata abin, saboda a Makka akwai asibiti. Ko babu?
Sosai.
To ai ga ruwan Zamzam, inda da gaske annabi ne ya faɗi ya ce yana maganin komi, dan cewa suka yi ma'u Zamzam lima shuribala. Wai shi ruwan Zamzam yana maganin kowane ciwo da ka sha da niyyar shi. Yana nan a cikin Ibnu Majah, hadisi na 362, suka ce ma'u Zamzam lima shuribala. Shi yasa kaga da an je aiki haji zaka kowa sun koma yan garuwa, za ga mutum kawai da ɗauko ruwa yana yawo da su.
Rage kima musulunci ne.
Kuma yanzu tambayar da zan yi shi, yanzu sai aka samu wani wanda ba musulmi ba ya zo ya ce to bari ya zo ya gwada, yana da ciwo, kawai sai ya sha ruwan Zamzam tunda an ce yana maganin komi, sai ya ji bai warke ba. Shin Ibnu Majah da ya ruwaito hadisin zai karyata ko so kake ya karyata manzon Allah? Shi nake so ai ku gane, ya kamata ku gane su masu rubutun suke yin ƙarya. Yanzu inda annabi ya faɗi wannan abun, wallahi ba yadda za a yi asibiti a duniya. To kuma yanzu duk wani ahli sunna da ya tsallake ruwan Zamzam ya je asibiti ya karyata hadisi. Dan ga ya rubuci an ce yana maganin komi. Abubuwa uku ne suka ce yana maganin komi. Ka san akwai dabino na ajuwa. Ka san abin shiri ne kawai su wannan hadisan har ka da ta tallace tallace. Yanzu kaga an yi tallar ruwa ko? To sai aka zo aka yi tallar dabino. Eh, wai akwai dabino na ajiwa, shi kuma hada expiry date gare shi. In ka ci guda bakwai yau, duk zan kawo hadisan yau, in ka ci bakwai yau, wai har abada iya wannan ranai ba ciwon da zai same ka, amma iya wannan ranai. Gobe kuma sai ka ƙara cin wasu bakwai ɗin, kaga an ɗora ka kan damfara haka mutu. Eh, amma da wai da ka ci iya wannan wunin in ya ƙare, to ya gama aiki. Gobe kuma sai ka ci bakwai, shine ba abin da zai same ka. Zan kawo hadisin. Sannan kuma sai habbatu sauda, ita ma an ce tana maganin kowane ciwo, illar samu sai mutuwa kaɗai ke bata magani. Kuma habbatu sauda halaran ma bakin algarib ne fa. Duk wanda ya rayu da tsoho a duniya wallahi ya san bakin algarib ba wani abu ba ne. Shine kawai Ahlus sunna suka kewaye, suka zo suka yi mai kwali, aka yi rubutu na larabci, aka ce ma yana maganin komi. Kuma shi mai saida ma shi da ciwo ya saba ya tai asibiti. To yanzu tunda abun nan gaya cikin Bukhari, gaya cikin Muslim, shin sai aka gwada bai yi ba, annabi mu za a tuhuma tunda kun ce hadisi ne na manzo Allah? Ni ko ƙarya ke ban so. In gan ku ga ku kuna zuwa asibiti, Makkan ma ga ana an gina asibitoci. Lokacin da corona ta zo, ruwan Zamzam din ruhe su aka yi wa. Me hana duk a sha su to? A ce mu da ke da ruwan Zamzam. To ba ni son ƙarya. Saboda wannan abin da kuke wallahi rage kiman musulunci ne. Yanzu bari in karanta wannan hadisin, saboda an ce yanzu ko guba ka sha, wai in ka ci wannan dabinon na ajawa kenan. To yanzu sai aka samu wani gaya ya ci guba, sai aka ce to a bashi dabino ya ci, tunda a musuluncin ku an ce kaza. Shin aka gwada ya ki, dan Allah wa za ku tuhuma? Tunda kun ce maganar manzo Allah ce. Kuma ni.
Ne na san nan Dutsen Ma akwai asibiti, kuma da su ake zuwa asibitin nan. Katsina akwai, Abuja, duk duniya ga asibitoci ana ta yi, Makka da Madina ga asibiti. Kuma ga hadisi ya ce maku ruwan Zamzam yana maganin komi, habbatu sauda tana maganin komi, ga ya a hadisi. Sannan dabinon ajiwa guda bakwai shi ma an ce yana maganin komi. Kuma kun ce hadisi ne. Yanzu da Allah ya yi magana Qur'ani, har Qur'ani ya kare, sai ya ce maka magani ne na bata ga wanda duk yake neman shiriya. Wani nazil min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'min. Bai taba ce maka maganin wani ciwo ba ne, a'a, shi magani ne na bata duk wanda yake son shiriya in ya karanta Qur'ani. Amma sai Allah ce azzalimi ma bai kara mai komi, wala yazidu zalimina illa khasara. Sannan da Allah ya kawo maganar zuma, bai faɗi sunan wani ciwo ba. Da ya ce wa auha rabbuka ila nahli, a ƙarshe sai aka ce ma fihi shifa'un linnas, cikinta akwai sinadari da ake hada magani. Kuma har yanzu ga bincike ya tabbatar ciki ana samun sinadarin da ake hada magani, likitoci na hada, amma ba a ce ma yana maganin ciwo kaza ba.
Fihi aka ce.
Fihi, a cikin shin akwai sinadarin hada magani, kuma ga ya tabbata. Hatta addu'a, Allah ce maka yi bal iyahu tad'un fa yakashifu ma tad'una ilayhi, sai ce in sha'a, in ya so. Sai Allah ce maka ba wanda za ku kira in bala'i ya same ku sai Allah. Sai ya ce fa yakashifu ma tad'una ilayhi, sai ya yaye maku abin da kuka yi addu'a kan shi, sai ya ce in sha'a, amma in ya so. To kana da tuhuma a wurin tunda ya ce in ya so? To amma kawai sai a kawo ruwa a ce maka wannan ruwan Zamzam ne. Malam, ruwan Zamzam maganin kishirwa yake. In kana jin kishirwa ka saya ka sha, ban hana ka sha ba, amma wallahi tallahi in kana da ciwo tashi ka nemi magani. Sannan shi ma dabinon ajiwa tallar dabino ne, daidai yake da kowane dabino. Dabino ne, in kana sha'awar dabino ka sha. Wannan hadisin ƙarya ne. Sannan shi ma habbatu sauda, in kana sha'awar bakin algarib shine ka saya ka sha, amma bai kakkai tsammani wannan hadisin da ya ce maka yana maganin kowane ciwo. In kana tashi ka nemi magani, ka tashi ka nemi magani. Dan wannan yana nuna kuna so ƙauyantar da addinin Musulunci ne, saboda in waɗanda ba musulmi ba suka gwada abin ya ƙi, wani wa nake wa kuke so a tuhuma tukun?
Ta biyu, bai tsaya da kanan ba, sai magana akan cewa jifan shiɗan. Mene ka faɗa, Junaidu Bauchi, akan jifan shiɗan?
Wani maganin jifan shaidan, shaidan da Allah ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu, ta yada aje da yan tsakon kwani ana jifansa, wanda ai sai dai aje da nukiliya ko aje da egwa. Shirme malam, shirme. Wa ya ce maka shaidan ake jifa? Ba Hausawa bane kawai suke ce jifan shaidan, sunan gurin kan ba jamarat bane, yana cikin mashair, kuma bautan Allah ne, kuma Allah Ubangiji yana da hikimarsa.
Shin kun ji abin da ya faɗa akan maganar jifan shiɗan? To bari mu ji ƙazafi yayi wa Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka ko ya faɗa daidai. Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka, ka faɗa mu ji da bakinka, me ka faɗa akan jifan shiɗan?
Aikin hajji aka ce an je jifa shaidan, da yaman da za ka je shi abin da baka gani shaidan fa. Kuma yanzu da gaske ne shaidan ne ke wannan wurin aka tsaya tsinta tsakuwa, ba a ɗauko bam da gurneti da nokiliya da igwa. In dai shaidan ne da gaske, me haɗa ka da tsakuwa? A ce ga shaidan wanda duk bala'in duniya shi ke rurawa a yi shi, kuma sai ka gan shi sai ka tsaya tsinta tsakuwa. Kuma abun mamaki, mutanen su ne za su tsara file da kansu, su za su tsara file da kansu, har ma in te kaɗan aje a ƙara abin a gina shi. Wani lokaci ku ga an je an gyara shi luwai luwai, an ce shaidan ne aka gyara, yanzu za a zo a je shaidan saboda an rena muku wayo. Ka zo nan rabonka da wasan jiwa ka yi shekara 20, haka kawai ka je aikin hajji wajen ibada ka kama wasan jiwa. Eh? Kuma wai irin wannan abin ne da ka ce ƙarya ne, sai a ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ya ƙarya hadisi, ya ƙaryata hadisi na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Habba da Allah, habba habba. Yana da kyau ka yi hattara, ka gane cewa Bukhari da Muslim muka ce abin da suka faɗa ƙarya ne. Amma yanzu waɗanda suka riƙe Ƙur'ani ya zama aikin su karatu.
Kun ji al'umma, shin yayi ma Sheikh Yahya Ibrahim Musa ƙazafin da ake faɗi ko bai masa ba? Garanti yayi masa. Shi kuma magana ta biyu, ya ce duk wanda ya fito na fito da hadisan manzon Allah babu ruwansu. Shin Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka hadisan manzon Allah yake karyatawa ko akwai hadisin manzon Allah na gaskiya? Mutane sun sani, kuma kowa na da wayan nan ina shiga online ɗin nan yana ganin abu da ke faruwa. Me bata magana ka faɗa akan matsayinka?
Babu mu babu aƙidan da za a na zagin hadisan manzan Allah, babu mu babu su, fau fau fau, wallahi ba mu ba su. Yanda muke faɗa da wanda za su ƙaryata mana shehunanmu, su ƙaryata mana jagororinmu.
To a hara abin da ya fi dacewa, in an fito ana ƙaryata manzan Allah, ana ƙaryata hadisansa, mu fito mu tada jijiya.
Wannan matsayin da ka faɗa, mu ma akan ta muke. Duk wanda babu ruwan shi da hadisin manzon Allah, mu ma babu ruwan mu da shi, kowane ne shi. Amma matuƙar ka kauce akan maganar manzon Allah, ka kawo wani ɓatanci akan manzon Allah, ka kawo wata magana ta ci karo da Alƙur'ani akan manzon Allah, to kowaye kai, wallahi mun ɗaga ma buji a kasuwa, mun bayyana tsiraicinka, kowanne kai. Kai Junaidu Bauchi, ka kiyaye, ka kiyaye, ka san abin zaka faɗi. Kana da kafan nan, mu muna da kafan nan. Kana da bakin nan, muna da bakin nan. Zaka faɗi, mu ma za mu faɗi. Don haka mai abun faɗi baya faɗa. Al'umma, kun ji abin da ke faruwa. Don haka ba za mu yi shiru ba, babu mangara, amma ba za mu yi shiru ba. Ka faɗi abin da kake so akan mu, muna da baki, ba yin magana ba. Don haka shine magana gaskiya akan abin da Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka yake kai. Al'umma, muna godiya da sauraron mu da kuma sharing da kuke mana. Mun gode, mun gode, mun gode.